السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A bidiyon da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi tantance abin da mawaƙi ko mai wa'azi ko duk wanda zai danganta wata magana ga Imam Hussein alaihi salam ko ga waƙi a Karbala a cikin wato dausahi na makarantar Ashura, dole ya zamanto akwai tantancewa da neman tabbatar da duk abin da mutum zai faɗa ya zamanto ya dogara da nagartacciyar madogara cikin abin da zai danganta ga Imam Husaini ga waƙi'a da kuma waƙi'a Ashura. A yau insha Allah za mu ambaci ɗaya daga cikin wato abubuwan da suke faruwa na matsaloli idan mutum bai tantance ko baya tantance abin da zai danganta ga Imam Husaini alaihi salam na zantuka ko kuma ga waƙi'a Ashura. Abin da zai faru daga ciki shine sau da yawa zaka samu ana danganta wa Imam Husaini alaihi salam wasu waƙoƙi ko kuma wasu zantuka da ba hadisinsa ba ne, bai tabbata cewa ya faɗe su ba, balma baitoci ne na waƙoƙi na wasu malamai ko wasu mawaƙa saboda shaharar da suka yi sai ka samu ana danganta su ga Imam Hussein alaihi salam. To mai wa'azi ko mai waƙa shi ma in bai lura ba zai ɗauko irin waɗannan maganganun ya sa a cikin waƙa sai ce Imam Hussein alaihi salam ya faɗa, alhalin bai faɗa ba. Da haka yana da muhimmanci mutum ya ɗauko duk abin da zai faɗa ya zamanto ya tantance shi, in ba haka ba zai ringa danganta Imam Hussein alaihi salam hatta waƙoƙin baitocin waƙoƙi na wasu mawaƙa ya ce Imam Hussein alaihi salam ne ya faɗa. Daga cikin abin da ya faru a irin waɗannan misalan da zamu bayar shine shahararren baitin waƙan nan da yake cewa in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa bi qatli ya siyufu khudhini. Shahararren baitin waƙa da yake cewa matuƙar dai addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai daidaita ba ya miƙe sambal sai an kashe ni, to ya ku ta kubba ku kama ni ku kashe ni. Wannan shahararriyar magana ce da ta yawaita ta yaɗo ana danganta Imam Hussein alaihi salam. Zaka samu hatta marubuta, manyan marubuta, mawaka, wasu manyan masu wa'azi zaka ga suna danganta wannan magana ga Imam Hussein alaihi salam, alhalin ba magana Imam Hussein alaihi salam bace. Baiti ne daga cikin baitocin waƙa ta Sayyid Muhsin Abul Hab ko Sheikh Muhsin Abul Hab, wanda ya rasu a shekara ta 1300 Hijiriya. Shine a cikin shahararriyar waƙan nan tashi da a farkon ta yake cewa in kunti mushfiqatan alayya da'ini ma zala lawmuki fil hawa yughrini albastuhu thawbal waqari tajammulan kaila tara bi halatal majnuni. Shahararriyar wannan waƙar tashi a cikinsa ne yake kawo wannan baitin bayan yana amfani da abin da ake cewa lisanul hal, ma'ana amfani da harshen hali na wani mutum, ka kalli wanda kake waƙa a kansa ko kake waƙewa ko kake magana da shi, ka kalli wata matsayarsa ko wata bajinta da ya ko abin da ya kama da haka, sai ka ringa amfani da harshensa kana cin albasa kana faɗa wato sifarsa ko halinsa, shi ake cewa lisanul hal, wanda hatta a cikin waƙoƙin Hausa ma muna da irin wannan na lisanul hal. To shi ma irin haka ne da ya zo yana magana akan Imam Hussein alaihi salam da waƙi'a ta Karbala da kuma Karbala, shine yake faɗa yake cewa a allazi malakat yadahu ilahahu hatta aljanini fadahu kulla janini fi yawmi alqa lil mahaliki nafsahu kayma takuna wiqayatan lid-dini wa bi yawmin qala li nafsihi min ba'di ma adda biha haqqal ma'ali baini, ha inda yake cewa أعطيت ربي موثقا لا ينقضي إلا بقتلي فاسعدي وذريني إن كان دين محمد لم يستقم إلا بقتلي يا سيوف خذيني. معنى إن الدين النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بزي دي تبا har sai an kashe ni, to ya ku ta kubba ku ci ni ku kama ni ku kashe ni. هذا دمي فلتروي صادية الظبا منه وهذا للرماح وتيني خذها إليك هدية ترضى بها يا ربي أنت وليها من دوني. Doguwar waƙa ce tana cikin diwanin sa Sheikh Muhsin Abul Hab, shahararriyar waƙa ce. To saboda yawan karanta ta da ake yi da kyawun baitukanta, sai zamanto sashin wasu bisa kuskure ko rashin sani suka danganta suna cewa magana Imam Hussein alaihi salam ce, cewa in addinin Annabi Muhammad ba zai daidaita ba sai an kashe ni, ya ku ta kubba ku kama ni. Sai zamanto masu wa'azi, marubuta da waɗanda suka zo baya suna danganta ga Imam Hussein alaihi salam. To mai wa'azi ko mawaki a makarantar Ashura an bai an kare ba, shi ma zai fada wannan matsala, ya dinga danganta Imam Hussein alaihi salam wasu baitocin waƙa ko maganganun wasu malamai ko abin da ya kama da haka da sunan cewa hadisin Imam Hussein ne alaihi salam ko magana Imam Hussein alaihi salam ce, ko abin ya faru a Karbala, alhalin waƙa ce ko kuma zance ne na wasu malamai ko waƙa ce ta wasu mawaƙa da suka yi ta shahara ake danganta Imam Hussein alaihi salam, saboda sun yi ta da lisanul hal. Dole mutum ya kasance yana ankarewa da salon da masu wa'azi ko masu khidaba ko mawaƙa suke amfani da shi na lisanul hal, su dinga kallon hali da matsaya ta Imam Hussein alaihi salam suna waƙe ta, to sai ka ɗauka magana Imam Hussein alaihi salam ce, alhalin ba magana Imam Hussein alaihi salam ba ce, waƙa ce. Dan haka wajibi ne wato tasabbuti, tantancewa duk abin da mutum zai danganta ga Imam Hussein alaihi salam ko duk abin da mutum zai danganta ga waƙa ta Ashura a makaranta Ashura, ya zamanto an tantance shi, an rereye shi kafin a danganta shi, ya zamanto ana danganta komai ga Imam Hussein alaihi salam bisa ilimi da tabbatacciyar madogara da ta tabbata a inda ake samun wannan madogara. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi bayanin hanyoyin da mutum zai bi don kauce fadawa irin waɗannan kusakurai na danganta Imam Hussein alaihi salam abin da bai tabbata ya faɗe shi ba, ko wani hadisi ko wani zance, ko danganta wa hadisa Ashura wani abu da bai faru ba. Ya za a yi mutum ya kauce wannan? A bidiyo na gaba insha Allahu za mu yi magana a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.